بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا وشفاء من كل داء، وارزقنا الصحة والعافية والتقوى والصبر والإخلاص والتوفيق لما تحب وترضى، واجعلنا من عبادك المخلصين، وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وارزقنا الحكمة والفرقان. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba da karatun wannan littafi mai suna Al'izziya, ko kuma Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, na babban malami Nuruddin Abul Hasan Ali bin Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Yakhluf al-Maliki al-Manufi al-Misri rahimahullahu ta'ala, al-mutawaffa fil mi'ati tasi'a ba'da 39 min al-hijra. In ba a manta ba, a karatunmu na baya mun yi bayani akan ƙarashin bayani akan tsarki ko kuma ruwan da ya zama makaruhi a yi amfani da shi. Mun ambato ruwaye daban-daban guda shida wanda makaruhi ne a yi amfani da su. To yau kuma za mu ci gaba da inda muka tsaya, kuma yi bayani akan abu da ya shafi al'ayan at-tahira, cewa abubuwan da suke tsarkaka wanda su suka fi yawa. To yau kuma malam zai fara bayani akan abubuwa wanda suke najasa ne, cewa abubuwan da suke najasa ne wanda in sun taɓa mutum ba zai yi sallah da wannan tufafin ba, ko ba zai sallah da wannan dadduman ba, ko kuma wannan gurin ba zai sallah da shi ba matukan akwai wannan. In ma ruwa ne, ruwan ya ɓaci. To malam zai mana bayani akan wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai malam yake cewa a faslun maitatul adami ghairil anbiya najisa, cewa mushe na ɗan adam, mutum idan ya mutu to najasa ne, amma banda wato gawa ta annabawa. Idan annabi ne ya mutu to gawansa wato tsarkakakkiya ce, kamar yadda Abubakar ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rasu, sai ya zo ya sumbance shi. A lokacin duk mutane sun ɗimauce, har Sayyidina Umar ya ɗauki takwabi ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu to zai sara kansa. Saboda haka ba mutuwa yayi ba. Sayyidina Abubakar yana dawowa ya zo, Allah ya bashi nutsuwa, ya fa anzalallahu sakinatahu alaihi ɗin nan dai tana nan tare da shi, wannan dumanina da sakina din. Yana zuwa sai asalin mene ya sumbance shi, sai ce masa tifta hayyan wa mayyita, bi ma'ana ka tsarkaka a rayuwanka kuma ka tsarkaka a halin mutuwanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce gairul anbiya, amma duk wanda ba annabawa ba to shi ma abin da ya shafi a me yake da suna a najas, abin nan, abin da ya shafi gawansu najasa ne, ko ka ce abin da ya shafi mushen su to najasa ne, sun zama mushe to najasa ne, wanda ba annabawa ba kenan. To amma su annabawa kamar da bayani ya bata ba najasa ba ne. Amma ko da yake sauran mutane ma, sauran mutanen ma su ma magana mafi rinjaye cikin mazhabin Malikiya shine su ma din ba najasa ba ne, musamman muminai bayan Allah mumini, innal mu'mina la yanjus, kamar yadda ya faɗa cikin abin nan Tahdhib Mukhtasar Khalil, cikin nazuminsa wanda ake kiransa Ashalul Masalik, yana cewa fi maitatil insani khulfun khassasu wa fir ramadi wad dukhani rakhasu wa arjahul aqwali bit taharati fi maitatil insani hatta al kafrati. Wannan shine abin da yake rajihi a asalin abin da ya shafi mazhabin Malikiya, shine abin da ya shafi daga cikin dalili akan abin da ke nuna cewa wannan shine rajihi, shine Allah cewa yi walaqad karramna bani adam, hakika dan adam Allah ya karrama shi. Sannan mumini kuma akan shiga da shi masallaci a masa sallah, da najisa ne ba za a shiga da shi masallaci ba. To da dai wasu adilla wanda ba waɗannan ba. Saboda haka shi mumini ko da ya mutu, bi ma'ana yana nan da tsarkinsa, innal mu'mina la yanjus. Wa kadhalika maitatu ma la nafsun lahu sa'ila, ma la nafsun lahu sa'ila.
Haka duk wani mushe ko wani abu ne shafi gawa na abin da yake baya da jini nashi na kansa. Afwan, wa kadhalika maitatu ma lahu nafsun sa'ila. Haka duk wani mushe na dabba wanda yake da jini nashi na kansa, idan ya mutu ba yanka shi aka yi ba, ko da ana cin namansa, in dai mutuwa yayi, to yana mutuwan nan ya zama najasa. Ko da ana cin namansa, saniya in ta mutu ta zama najasa. Haka abin da shafi akuya, haka abin da shafi alade, daman abin da shafi najasa ne a bisa ga gurin malamai, in ba da wani maganganu a cikin Malikiya. To shi ma in ya mutu ya zama najasa. An fahimta ko? Saboda kenan duk wani abin da ke jini nashi na kanshi, komai kankancinsa, komai girmansa, yana mutuwa to sunansa najasa. Abin nufi da najasa shine ko da ana cinsa to bai halatta a ci shi ba, bai halatta a ci shi ba. Sannan in ka taba gurin sai ka wanke kafin ka je kai sallah, shine abin da ake nufi da najasa. Sannan abubuwan da yake tare da shi ba za a yi amfani da shi ba, domin ba amfani da najasa. Malam kaban ya ba da misali, daman galibi malam fiqh suna ba da misali, to galibi sukan je su ba da misali ne da guraren da ake ganin za a iya samun matsala. Tunda yana cewa duk abin da yake da jini nashi na kansa najasa ne, kaga baya buƙatar ya baka wani misali. To amma duk da haka sai ce bai da baka misali da gurin da ake tsammanin kar ka yi tsammanin fa baya da jini nashi na kansa. Sai ce kal qamlati, kaman abin da shafi kwarkwata. A kwarkwata idan tana da jini nata na kanta, to ita ma najasa ne idan ta mutu. To sai ya sa mana shi alal mashhur, bi ma'ana bisa ga mashhurin mazhabin Malikiya. Amma aka ce mashhuri shine maganan da aka samu malamai da yawa suna da fahimtan haka. An fahimta ko? Akwai kuma rajihi. Aka ce kuma arrajihu ana nufin maganan da yake da dalilai masu ƙarfi, shine arrajihu. To wannan bisa ga almashhur. Duk sanda aka ce kuma almashhur, to akwai wata magana ta biyu. Ya kamata mu san wannan tun daga yanzu, cewa duk sanda aka ji an ce a littafin Malikiya ko littafi ma wanda ba na Malikiyan ba ma, kasance maka alal mashhur, to lallai akwai magana ta biyu wanda ba mashhuri ba, ta yi kuma ya zama shi ma ina da ƙarfinsa. Wal barghuth inda Ibn al-Qassar, hakan nan kuɗin cizo, shi ma in mun ɗauka na da jini nashi na kanshi, to shi ma in ya mutu najasa ne. In kuma ka ce ba da jini nashi na kanshi, to in ya mutu ba najasa ba ne. To amma shi Ibn al-Qassar ya ɗauke shi na da jini nashi na kanshi, shi yasa yake cewa in ya mutu najasa ne. Waye Ibn al-Qassar? Shi wani babban malami ne wanda ya rasu a shekara ta 397 bayan hijira, wanda kuma yana cikin manyan-manyan ɗalibai na Alqadi Abubakar Al-Abhuri. Yana da kuma littafi wanda yake mai girma wajen abin da shafi yake bayani akan khilaf na cikin mazhabi, kamar inda irin su Annawadir wa Ziyadat suke magana akan khilaf a cikin mazhabi, kamar irin su littattafan Manahiju Tahsil lirrajraji, irin su Muqaddimatul Mumahhidat. To shi ma da littafi wanda yake magana akan khilafi a cikin mazhabi, wanda shi abin da ya shafi Abu Ishaq Shirazi a Shafi'i yake ce ban san Malikiya sama da wani littafi kamar sa ba game da abin da shafi khilafi, ce kuma ban taɓa ganin littafi mai kyau kamar shi ba. To wannan Ibn al-Qassar na da wannan littafi, amma dai har yanzu ban taɓa ganin littafin ba, bi ma'ana bai zo zuwa gare ni ba. Sai mala ce wa ma ubina min al-hayy aw al-mayyit mimma tahulluhu al-hayat, shi ma najasa ne. Cewa duk abin da ubina, ma'anan ubina shine abin da aka yanko shi, aka tsago shi, aka keto shi daga mai rai, kamar saniya a yanke tozanta, ko kuma akuya a yanke kafanta, to bai halatta a ci ba, bai halatta a ci ba domin najasa ne. Domin manzala cewa yi ma ubina min alhayy fa hiya maita, ma ubina min alhayy wa hiya hayya fa hiya maita. Duk abin da aka ciro shi daga cikin wani abu rayayye a lokacin da rayan, to wani abu matacce ne. To wannan malamai suka ce am ne, bi ma'ana magana ce amma akwai abin da ya keɓance, amma banda wa min abin nan, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana ɗin nan ko wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha, to aswafiha, wa awbariha, to ga awbariha, wa ash'ariha, ga ash'ariha, athathan, cewa kayan karau ne, kayan ɗaki ne, kayan jere ne, kayan abin da shafi gyara gida ne, wa mata'an, da kuma kayan jin daɗi ne, ilahin, har zuwa wani lokaci. Kenan ashe al-aswaf Wannan nau'i ne na gashi. Wal aubar, shi ma nau'i ne na gashi, da kuma al ash'ar, shi ma nau'i ne na gashi. To dukkan su waɗannan gashuna na raƙumi ne ko kuma na saniya ne ko kuma na kaji ne, idan aka cire gashin ba tumɓukewa aka yi ba, an yi aljazzu ne. Ma'anar aljazzu shine kamar ka samu almakashi sai kana yankewa, to wannan ba najasa ba ne. Shi yasa ya halatta a yi hula da shi, ya halatta a yi riga da shi, wannan babu matsala. In dai wannan gashin ne, to shi wannan halal ne. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa athathan wa mata'an ila hin, cewa an sanya muku shi kuna cira, kuna yin kayan ɗaki da shi, kuma kuna jin daɗin rayuwanku da shi har zuwa wani lokaci. To amma in ba wannan ba, to duk wani abin da aka cira daga rayayyen abu, to wannan mushi ne. Ai ma zalunci ne. Ya za ka samu abu baka yanka shi ba, ka yanke tozonsa ko ka yanke kafansa, wai kuma ka je ka ci? To wannan ba biyan haka sai wanda ba musulmi, wanda bai imani da ranar lahira ba. Awil maiti, ko kuma a samu dabba ta mutu sai a yanko wani ɓangaren ta, to shi ma dai mushe ne. Karka ce ai a magani ne zan je ne da shi. A'a, ba a magani da najasa. Eh, lalle ko wala abin nan ba a magani da najasa, kaman yanda yake cewa tadawu ibadallah wala tadawu bi haram. Ya zo cikin hadisi manzala na cewa ku yi magani ya ku bayan Allah, amma ba a magani da haram. Duk abin da yake haram ne ba za ka yi magani da shi ba, saboda Allah ne mai warkarwa. To bai halatta maka je ka ɗauko haram ka yi magani da shi ba. To sai malai ce mimma tahulluhu alhaya, abin da bi ma'ana rai yake iya shiga cikinsa. Ma'anar rai ke iya shiga cikinsa shine an taɓa mutum na iya jin zafi, ko dabban tana iya jin zafi. Sai mana ce kalqarin, kaman ƙaho, wal azmi, da kuma abin da ya shafi a kashi, wal dhufri, da farce, wal jildi, da fata, najisun. Ne ce duk wannan najasa ne. Adilla suna da yawa akan wannan, kamar da maza ke cewa la tantafi'u bi ihabin wala asab, kar ku yadda ku yi amfani da fata. To sai a ɗauke, sai a sauke shi akan fata na mushe, a sauke shi akan fata na mushe, ko kuma fata na abin da ya shafi a wanda aka yanko daga raye. To amma su Malikiya suna maganganu guda uku akan fata, ko da mata fatan mushe din ne. Suka ce fatan mushe idan aka jeme ta, to da a iya amfani da ita in ban da fatan alade. Magana farko kenan. Akwai magana ta biyu wanda ce mashhuriya, cewa za a iya amfani da fatan mushe fil ma'iati, afwan, fil yabisati dunal ma'iat, cewa za a yi amfani da fatan mushe idan an jeme ta a abubuwan da suke busassun abubuwa, kamar ka yi buzu da shi, kaga busasshen abu ne, ko ka zuba abinci a ciki, amma ka zuba ruwa ko ruwan alola, to wannan suka ce ba za ka yi amfani da shi ba. Akwai magana ta uku cewa kuma najasa ne kawai mutlaqan, cewa najasa ce, kamar inda malaman Hanabila suka ce najasa ne. To saboda haka dai dalili akan abin da shafi a cewa fata ba najasa ba ne idan fata ta mushe ce aka jeme ta shine idza dubighal ihabu faqad tahura. Akwai hadisin Maimuna, akwai hadisin Ibn Abbas, duka sun rawaito cewa Annabi sallam ya ga wasu suna abin nan tare da asalin akuya mushe, sai ce me yasa ba za ku yi amfani da fatan ta ba? Suka ce ya Rasulullah, ai mushe ce ita, bi ma'ana matacciya ce. Sai ya ce ai inna ma haruma akluha, cewa ai cinta ne aka haramta, ba yi amfani da fatan ba. Saboda kenan idan fata aka je mai shi na mushe, to lalle ya halatta, kamar da ke ɗaya ne cikin maganu a cikin Malikiya. Amma abin da shafi kuma a kashi, shi kan najasa ne. Haka ma jumhurin malamai suka ce, saboda Allah yana cewa aw mai abin nan qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, cewa wancan bawan Allah daga cikin kafirin Qurayshawa ya zo ya fasa kashi a gaban Annabi, sai na cewa da shi man yuhyi al'izama wa hiya ramim, cewa wane ne zai rayar da kasusuwa alhali sun diddige sun riɓe? Sai Allah ya ce ka ce da shi kul, ka ce da shi yuhyi alladhi ansha'aha awwal marra, cewa wanda ya farar da ita a da bata nan, to shine kuma zai sake rayar da ita bayan ta da diddige. Saboda kenan wajhu shahid a wannan aya shine idan kashi yana da rayuwa, to kenan idan rayuwar ta kaushe, shikenan ya zama mushe. Ina fata mun gane wajen shahidin. To haka shi ma az-zufar, haka aljild, kamar da bai ne gabata.
Mala cewa labanul maitati wa muharramil akli, cewa nono na mushe, sawa'un mushen nan mutum ne ko kuma dabba ne, idan ta mutu to shi kenan nononta ya zama mushe. Me yasa ya zama mushe? Saboda asalin shi nono halal ne a ci shi, halal ne a sha shi. Annabi yana sha sallallahu alaihi wasallam, an fahimta ko? Ya sha nono har lokacin da aka kawo mishi abin da shafi zuma, aka kawo masa nono, aka kawo masa giya, sai ya ɗauki nonon ya sha lokacin da ya Isra'i da Miraji. Sai aka ce lallai yayi sa'a da ya sha nono, amma da ya ɗauki giya kam ai da gawat ummatuka, da al'ummanka sun mene, sun halaka, da sun ɓace. To amma cikin ikon Allah Allah da shi sai ya zaɓi nono. To nono abu ne mai albarka, yana da albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi abinci ne kuma abin sha ne a lokaci guda. Ba za ka taɓa samun abu wanda ke abin sha ne a lokaci guda kuma abinci ba ne sai nono. Shi yasa in ya sha nono sai ce Allahumma zidna minhu, Allah ka ƙara mana irinsa. Amma in ba nono ba sai ce Allahumma zidna khairan minhu, Allah ya ƙara mana wanda ya fi shi alkhairinsa. To nono yana da albarka. Shi yasa farko abin da yaro zai fara buƙata in ya zo duniya shine mene? Shine nono. Ya ga da dinga shan nono nan, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain, har shekara 2 yana shan wannan nono din, yi ƙarfin jiki. Hatta a cikin asibiti suna asalin nasiha zuwa ga uwaye kan cewa karki da ki haifi yaro baki tsaya kin shayar da shi shayarwa na nonon ki ba, ki ce wai abin da shafi fashion zai ɗauke ki ko gaye ko kuma zamani, ki ce za ki siyo nonon kasuwa kina shayar da shi. To wannan duk ba zai ba shi lafiya kamar nonon da yake fita daga jikinki ba. To amma idan abin da shafi a mahaifiyan ta rasu, shin zai iya shan nono? To shine suka ce nonon nan ya zama najasa. Me yasa ya zama najasa? Saboda yana gurin da yake najasa ne. Wannan ya ginu ne akan cewa idan mutum ya mutu ya zama najasa. Kuma bayanin ya gabata cewa zance mafi rinjaye a cikin mazhabin Malikiya din ma shine ko da mutum ya mutu ba najasa ba ne. Kenan in mun ɗauka cewa idan mutum ya mutu ba najasa ba ne shi, to kenan nonon da yake ciki ma, tunda asalinsa mun ce shi mai tsarki ne ba dan gurin da aka zuba shi ba, to shi kenan sai mu ce to yanzu tunda mun ɗauki gurin shi ma mai tsarki ne, kenan nonon shi ma zai mai tsarki ne. Ina fata mun gane. Li'anna suka ce wa labanul maita najisun, a nonon mushe na mutum ne ko na dabba najisa ne. Me yasa suka ce? Li'annahu ma'i'un tahir hasala fi wa'in najis, saboda wani abu ne wanda yake ma'i, wanda yake liquid, mai ruwa, sannan kuma mai tsarki, amma kuma an same shi a wani guri wanda yake mene, wanda yake najasa. Ka samu gurin da yake najasa ka zuba ruwa, za a sha ruwan? Ba za a sha ba saboda ya zama najasa. To haka shi ma suka ce a wannan. Amma sai dai bayani ya gabata cewa shi wannan wuya din gurin da aka tara nonon hantsa ko kuma asalin ƙirjin mace da ba najasa ba ne ko da bayan mutuwanta, to sai ya tabbata cewa kenan ashe nonon ma ba najasa ba ne. Ina fata mun gane. Wannan shine zance mafi rinjaye, saboda a mumini abin mai tsarki ne a halin rayuwarsa da kuma halin mutuwansa. Wa muharrabil akli, hakan nan nonon abin da aka haramta a ci namansa, to shi ma najasa ne. Kal khinzir, kaman alade, ajallakumullah, wal atan, kaman jaki, wa bawlul aljallala, da kuma fitsari na asalin dabban da take a cin najasa, kaman agwagwa tana shan kwata ko, to sai ta yi bayan gida, to bayan gidanta najasa ne, bayan gidanta najasa ne. Ko in tana da nono, ka kaddara cewa kaman jaki sai yana cin abin da ke najasa, ko kuma ka kaddara saniya sai tana cin najasa, to nonon ta ma najasa ne. Ina mana akan nonon ne, nonon abin da yake cin najasa najasa ne. Yanzu mun ɗauki cewa giya najasa ne, mun ɗauki cewa giya najasa ne, sai aka kawo wa dabba dusan giya ta ci ta girma, to shin ya halatta a sha nononta? To mun ɗauki cewa giya najasa ne, kaga ta shiga cikin nan saboda ta zama jallala. Amma zance mafi inganci shine giya ba najasa ba ne. Laisa kullu muskirin najis, laisa kullu muskir najis, walakin kullu najisin ala, laisa kullu muskirin najis. Na'am, an fahimta ko? Cewa ba duk wani abin da ke sanya mai zai zama najisa ba. Yawwa, ba duk wani abin da ke sanya mai zai zama najisa ba. Tana yiwa ga abu na sa maye amma kuma ba najisa ba ne shi, saboda haka babu talazum a tsakaninsu. Sa'annan Baulul jallala da muka faɗa, ita jallala ita ce dabban da ake cin namanta amma kuma tana cin najasa. To ɗaya da zance daga cikin zance cikin Malikiya kan cewa akwai magana ta biyu da ake kiransa istihala. Ma'ana istihala shine abu gashi nan a yanzu yana nan a matsayin ruwa, can an jima sai ya juya sai ya koma fitsari, to ya zama najasa. Kaga da ruwa ne amma yanzu ya zama najasa. To yanzu wannan dabban ta ci najasa, to yayin da ya shiga cikin ta ya zagonye kuma ana cinta, kuma mun yi da cewa in dai ba ta cin najasa, cewa kashinta da fitsarinta duk ba najasa ba ne. To yanzu kuma gashi ta ci najasa, sai ya zagonye a cikinta, ya koma ita din, kuma mun ce ita fitsarinta da kashinta ba najasa ba ne, to sai ya zama an samu istihala, an samu zagonyewa, sai ya zama kenan ya ɗauki hukuncin ba najasa ba. Ina fata mun gane wannan. Ita ce aljallala. Wa raji'u, haka toro santa bayan gidanta, shi ma duk mene a dukansa najasa ne. Kenan aljallala nonanta da bayan gidanta da fitsarinta, to wannan shi ma najasa ne. Mala ce wal baulu wal aziratu min al adami, cewa fitsari da toroso na ɗan adam mutum kenan shi najasa ne. Wannan bil ijma, babu saɓani, bil ijma. To amma hadda annabawa, sai bana ce maka a'a, ghayra fadalatil anbiya, banda bayan gida na annabawa, kaban fitsarinsu ko bayan gidansu, shi kan ba najasa ba ne. Malam ya togas, ya yi togaciya cewa su annabawa ba za su shiga cikin wannan ba. To amma me ya kawo malam ya toge? Saboda a cikin mazhabi an abin nan an yi togaciya din, akwai wanda suke togaciya suka ce ban da su din, yayin da wasu kuma ba su yi togaciya din ba, kamar da shi abin da shafi Abul Abbas Al-Qurtubi sahibul Mufhim, domin akwai Abu Abdullahi Al-Qurtubi sahibul Jami' li Ahkamil Qur'an, mai tafsirin nan shahararre, to shi ma ba malike ne. Akwai Abul Abbas Al-Qurtubi sahibul Mufhim lima ashkala min abin nan min sharhi Muslim, yawa shi kuma wannan shi ma ba malike ne. To dukansu dai mene ana kiransu Al-Qurtubi, wannan Abul Abbas, wannan Abu Abdullah. An fahimta ko? To yake cewa lam yasihha inda fuqaha al-malikiyya shay'un fi hadha shay'un, cewa ba wani abin da inganta akan togace annabawa, cewa abin da ya shafi fadlat ɗinsu, abin da ke fita ta ƙasansu, cewa ba najasa ba ne. To wannan bai inganta ba daga ɗaya daga cikin malaman mazhab, haka shi ya faɗa, shi sahibul Mufhim. An fahimta ko? Cewa al'asulu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam a min al-bashar, cewa lalle abin da yake asali cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wahidu min al-bashar, ɗaya daga cikin mutane, wa huwa abin nan wa huwa yusawihim lisa'il wa huwa musawin lisa'il mukallafin, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana daidai da sauran waɗanda aka ɗora musu su yi bauta, mukallafai kenan. Fil ahkam, amma ɓangaren hukunci yana daidai da sauran mutane ɓangaren hukunci, cewa ku yi kaza da kaza. An fahimta ko? Sai ce illa ma thabata fihi dalilun ala khususiyyatihi, sai dai mun samu dalili cewa banda annabi a cikin wannan hukunci din, sai mu ɗauka mu bayar. Ina fata mun gane wannan. Sabai kenan hatta annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗanda bi ma'ana bayan gidansu najasa ne, hakan nan abin da shafi tsarin su. Amma wannan Malikiya sun keɓance annabi sallallahu alaihi wasallam ko da sauran annabawa gaba ɗaya, saboda akwai hadisai guda biyu. Hadisi na farko shine hadisi Ummu Ayman wanda Alhakim ya fito da shi, cewa ta sha nonon, ta sha fitsarin annabi a lokacin bata sani ba, cewa ta samu abu a cikin abin nan, sai kawai sai ta sha da daddare tana jin kishi, bata sani ba. Sai manzo yake ce mata da yake tambayan ta game da wannan fitsarin, sai ta ce ai ni kuwa na sha. Ce amma innaki la tattaji'ina batanaki abadan, la tattaji'ina batanaki abadan, cewa tunda ko ka sha ruwan nan, fitsarin nan, ko da ke baki sani ba, to har abada ba da ki taba yin kukan ciwon ciki ba har abada, saboda ta sha fitsarin annabi. Amma sai dai wannan hadisi a bai inganta ba, hadisi ne da'ifi ko muntaribi ko munqati, wanda daga cikin malaman hadisi akwai Ibnu Hajar ya da'afa shi. An gane ko? Sannan hadisi na biyu, hadisu Baraka Ummu Yusuf, wanda ita ma ta sha fitsarin annabi, sai manzo Allah yake cewa da ita laqad ihtazarti minan nari bi hadar, cewa haƙiƙa kin samu katanga daga wuta. Wannan shi ma Imam al-Baihaqi ya fito da shi, amma dai hadisi ne inganta abin nan mai rauni, Wanda Ibn Hajar shi ma ya da'afa shi. Kenan a wannan babi, kamar da shi al-sahibul mufhim ya faɗa, wato al-Qurtubi Abul Abbas, abin da ya faɗa, lam yasihha inda fuqaha al-malikiyya fi hadha shay'un, lalle haka alabarin yake. Saboda haka keɓance annabawa kan cewa fadlat ɗinsu ba najisa ba ne, to wannan gaskiya akwai question mark akai, saboda inda kuwa haka ne da ya shahara, tunda abu ne wanda ake yin sa yau da kullum. An fahimta ko? Kamar da Allah yake faɗa game da Annabi Isa, kana ya'kulani ta'am, cewa suna cin abinci. Wanda ya ci abinci kuma zai buƙaci ya rage abin da shafi wannan abinci din ya zuba da shi. Sai kenan magana mafi inganci shine ba a keɓance annabawa a cikin wannan hukunci, cewa al-ijma ya tabbata cewa a fitsari da bayan gida na mutum duk wannan gaba ɗaya najasa ne ta ko ta ina. An fahimta ko? Mala cewa min muharramil akli, hakan nan abin da yake mushe ne ko kuma an haramta a ci namansa, cewa abin da aka haramta a ci namansa, wa makaruhihi, ko kuma aka ce haramun ne, an ce haramun ne a ci namansa, kamar mene? Wancan kada ya ba da misali kamar irin su jaki, kamar irin su alfadari, kamar irin su doki. To nan kuma sai ya ba da misali da abin da yake makaruhi ne a ci namansa, sai ce kasabu'i wa dhi'bi, cewa kamar zaki da kuma kirkeci. Wannan abu ne shafi fitsarinsu da bayan gidansu da najasa ne, saboda haramun ne a ci namansu. To saboda haka in sun zubar da wani abu daga cikin su najasa ne shi ma. Wannan bil ijma, Ibnu Qudama ya hakaito ijma a wannan, haka Imamu Nawawi shi ma ya hakaito ijma. An fahimta ko? Sai dai ya zama dan kaɗan ne, to daman ana yafiya zuwa ga ɗan kaɗan daga cikin najasa, musamman inda ba ta da yawa, kaman abin da bai kai ɗan ɗiso ba haka, akan yafiya a kashi kamar da ya zo na gaba insha Allah. Wal qayhu was sadidu wad damul masfuh. Al qayhu shine diwa mai jini jini ɗin nan, was sadid kuma tsiwa fari wanda yake fitowa daga rauni, fari sal ɗin nan, waddamu da kuma abin da ya shafi a jini, amma jinin ba kowane iri ba, domin kaga hanta jini ne, haka ma saifa jini ne, koda ko shi ma dai duk kusan layin jinin ne. To amma kun ga duk ba najasa ba ne. An gane ko? Haka jinin da yake makalewa a jikin nama shi ma ba najasa ba ne. Hakan nan jinin da bayan an yanka zai fiffito a jikin nama ba mai kwarara ba, shi ma duk ba najasa ba ne. Wanda yake kawai najasa shine almasfuhu, wanda yake kwarara. An gane ko? To wannan shi ma najasa ne. Duk wani abubuwa guda uku da malam ya ambata najasa ne, saboda diwa da sirkamiki da kuma abin da ya shafi jini, dukansu kusan layin su ɗaya ne, da dukansu duk najasa ne. An gane ko? Aw min al-adami, shin jinin nan ko sirkamikin nan ko diwan nan ya fito daga ɗan adam ne, aw ghairihi, ko wani ɗan adam? To duk waɗannan guda biyun, sawa'un daga dabba ne ko daga mutum, to dukansu najasa ne. To amma sai dai magana akan najasan jini akwai Ibnu Arafa ad-Dasuki, ba Ibnu Arafa, Ibnu Arafa Tunisi afwan, sahibu abin da shafi tafsir, sahibu tafsir kuma sahibu al-Mukhtasar, wanda kuma yana da al-Hudud. Ibnu Arafa to shine ya hakaito ijma'i a cikin tafsirinsa cewa lallai addamul masfu najasa ne inda amati fuqaha al-malikiyya. To amma sai dai akwai wata magana ta biyu da take nuna cewa jini ɗin nan ba najasa ba ne, saboda ko da yake su ma malikiyan ko jumhurin malamai sun ce banda jinin wanda suka yi shahada, shi ba najasa ba ne, saboda ya zo mutawatiri a filin yaƙi cewa mutane suna fitowa jina-jina, amma haka kuma da su yi sallah. Sannan kuma haka Annabi ce a bisne su, cewa zammiluhum fi turabihim, ku je ku bisne su, ku lullabe su, ku bisne su a cikin mene? A cikin abin nan, zammiluhum, na'am, fi thiyabihim, cewa ku lulluɓe su a cikin tufafin su, kuma ku je ku bisne su, domin da a tashe su ranar kiyama wannan jinin yana zuba, amma ga shi nan launin jini ne, amma kuma yana mene? Yana kamshi na almiski. To kaga wannan ya nuna cewa mai tsarki ne. To haka dai malamai wanda suka ce jinin najasa ne sun ce banda jinin shahidai. An fahimta ko? To amma dai kaman yadda nake faɗa muku cewa lallai abin da yake mafi inganci cewa shi jinin ma shi ma ba najasa ba ne, saboda akwai adilla da yawa da suka nuna cewa sahabbai sun fita filin yaƙi kuma an musu jina-jina, kuma sun zo sun yi sallah ɗin nan da tufafin su haka.
Akwai wanda ma yana cikin sallah aka dinga harbinsa da kifiyoyi daban-daban har ya zama yana aman jini, amma bai bar sallah din ba. Wannan shi ma yana nan ina tsaman cikin Sunan Abi Dawud. To sannan al-asl fil ashiya at-tahara, al-asl fil ashiya at-tahara, ba da ka yi hukunci akan najasan wani abu ba sai ka samu dalili. To saboda haka dai jumhur malamai sun tafi cewa jini almasfu najasa ne, amma akwai magana ta biyu wanda suke nuna cewa ba najasa ba ne, kuma kun ji dalilan su. Wal qai'u, amai, al mutaghayyir, wanda ya jirkita, cewa mutum yayi amai sai ya je amai din mai kun ya fito da kala na abinci sai ya zama gashi nan ya fara jirkicewa har na ya fara ware hakan nan. Ana halatu ta'am, gabarin halin abinci. To wannan shi ma najasa ne, saboda ya koma da ya kamata ta ƙasa zai fito, sai aka samu matsala sai ya fito ta sama. To wannan ya zama najasa, wallahu almusta'an, ta yi rashin lafiya ne. Wal muskiru kal khamri, haka duk wani abu wanda yake sa maye kaman giya, to wannan shi ma najasa ne, kamar da na muku bayani kan cewa ba lallai ne ya zama cewa abin da yake sa maye najasa ba ne ba. Ana iya samu abu ya sanya maye, haramun ne a sha shi ko a ci shi, to amma kuma ba najasa ba ne da zai taɓa rigar mutum. An fahimta ko? To ina ganin saboda lokaci ya ja, za mu tsaya a nan. Malai na kirgo abubuwa na najasa da zai bayani akan almani walwadi walmadiyu da sauran abubuwa wanda suke alaka da waɗannan. Idan mun je karatu na gaba za mu ji su insha Allah. Abin da muka yi shi zama daidai, Allah ka ba mu lada. Abin da muka kuma Allah ka yi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.